Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 84 ne a wannan littafi da muke karantawa. Tana ciki tana shiryawa cewar Nana, buɗe data Nana ta yi sai ga kiran Yaya Ahmad nan ya shigo. Ɗauka ta yi ta haska mishi fuskar Haidar. Murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Wow my son, I miss you so much. Kana missing ɗin daddynka kuwa?" Murmushi Haidar ya yi ya dinga aika wa baban shi cike da ƙauna. Nana ta ce, "Kaga ya ƙi magana yaya." Sai murmushi murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Ƙanwata, ya karatu, kina mai da hankali kuwa?" "Alhamdulillah yaya, ina mai da hankali," cewar Nana. Yaya Sadiq ya leƙo cikin wayar ya ce, "Bloody, na gode, wato abin launiyar fata ne ko?" Dariya Nana ta sa ta ce, "La Yaya Sadiq, dama kuna tare, ai ban sani ba ne. Dama Haidar ne yake so ya gaisa da ke." Ta haskawa Yaya Sadiq fuskar Haidar. Murmushi yaron yayi yana faɗin, "Daddy," cike da so da ƙauna. Yaya Sadiq yayi murmushi domin Allah ya sani yana son yara, amma har yanzu shiru, kuma sun je asibiti an ce duk lafiya suke, kawai lokaci ne bai yi ba. Ko Anti Aisha ta sha yi wa Anti Ruƙayya hoton mahaifa kuma lafiya ƙalau take. Wannan dalilin ne ya sa Yaya Sadiq da Anti Ruƙayya suke ƙaunar Haidar. Sun daɗe suna waya har Nana ta ba wa Nabila suka gaisa. Anti Aisha ta fito suka ɗaura. Yaya Ahmad ya katse video call, wai ƙaton banza ba zai kalla mai mata ba. Yaya Sadiq ya ce, "Ai kai mutumin banza ne, Aishar ai ba baƙuwa ta bace, baka burge ni ba. Tunda idan na je gidanka ba ka sa Aisha ta dinga saka hijabi. Idan kai haka zan san kai mai kishi ne." Haka suka dinga cece kucensu. Dama kuma idan da sabo sun saba. A ranar nan sai dare suna na suka wuce, saboda ita ma Nabila wani lokacin a gidan Yaya Sadiq take kwana. Washe gari sai suka wuce school ita da Nana. Karatu Nana take babu kama hannun yaro, kuma da ke ta samu tallafi ta kowane ɓangare sai karatun nata yake tafiya yanda ya kamata. Kamar yau shirye-shiryen zuwa Katsina suke, saboda Anti Sadiya ta haihu gobe suna. Haka ne yasa tun safe Nana tana gidan Anti Aisha suna shirye-shirye don ƙarfe 12 za su wuce inda za a yi tafiyar har da Anti Ruƙayya da ƙanwarta Nabila da su Sista Fadila har da Nafisa. Idan ka kalli fuskar Anti Aisha da Nana za ka san cikin farin ciki suke. Da isowarsu Anti Ruƙayya suka tare su da murna. Nana ta rungume Anti Ruƙayya tana faɗin, "Ka ga matar yayana." Dariya suka saka. Anti Ruƙayya ta ɗauki Haidar tana mishi wasa. Abun motsa baki Nana ta dire musu. Anti Aisha ta ce, "Da rabon mu tafi mu bar su Fadila, domin ba zan jira su ba. Tun ɗazu nake kiran su amma ba sa ɗagawa." Anti Ruƙayya ta ce, "Ikon Allah, to ko me ya tsayar da su?" Anti Aisha ta ce, "Babu abin da ya tsayar da su sai shiririta. Ya wuce su ce sun tsaya sallamar mazajensu kamar wasu jarirai, haba don Allah." Dariya Anti Ruƙayya ta sa ta ce, "Momin Haidar kenan. To ai ke ma haka kike da baban Haidar, domin da a ce yana gari da yanzu wata magana ake ba wannan ba." Dariya Anti Aisha ta saka ta ce, "Allah ya shirye ki Ruƙayya, amma ai dole in tsaya in kula da mijina." Anti Ruƙayya ta ce, "Wo ga shi son kai, to su ma sun tsaya kula da mazajensu." Nana ta ce, "Anti, a wace motar za mu tafi?" Anti Aisha ta ce, "A Siyama za mu tafi domin ita ma za ta kwashe mu gaba ɗaya." Anti Ruƙayya ta ce, "To motar tawa ai yaya da ita. Ai yaya da ita?" Anti Aisha ta ce, "Sai ki barta a nan gidan kafin mu dawo." Suna nan sai ga Sis Fadila da Nafisa sun ƙaraso. Ai da sauri Nana ta rungume su tana, "Oyoyo Anti Fadila, oyoyo Anti Nafisa." Da farin ciki suka sumbaci goshin Nana. Anti Aisha ta galla musu harara, dariya suka ƙyalƙyale da shi. Suka ƙarasa suna gaisawa da Anti Ruƙayya. Cikin sakin fuska take musu sannu da zuwa. Sis Nafisa ta ce, "Sorry Dr. Aisha, mun kusan ɓata muku lokaci." Sis Fadila ce, "Ai ina my son ne, ban gan shi ba." Nana ta ce, "Yana sama shi da Nabila." Anti Aisha ta ce, "Kanku dai ake ji. Ai wallahi mun kusa tafiya mu bar ku. Kun ci albarkacin Ruƙayya don wulaƙancin ku Saka wayoyinku a silent saboda kada a kira a katse muku hanzari. Dariya suka ƙyalƙyale da shi suna cewa ikon Allah, wai tallace za ta yi wa Audigu, tallace za ta yi wa Audi gori. Ke da idan yaya Ahmad yana gari hatta asibiti a latti kike zuwa, shine har zaki faɗi haka? Anti Rukayya ta ce ku faɗa mata dai, domin ni ma haka na faɗa. Waɗanda tsabar soyayya kamar sa. Anti Aisha ta ce ya isa haka, ku tashi mu wuce domin na gaji da maganganunku. Ƙwalawa na kira ta yi suka sauko gaba ɗaya, miƙewa suka yi suna ƙara yi wa Anti Aisha mita. Ta ce kanku ake ji. Suna fita harabar gidan Anti Aisha ta yi kiran direba. Anti Rukayya ta ce ina insha ina za ki je, ke za ki ja motar? Anti Aisha ta ce sannu Sara, haka kawai da mazajenku da komai sai in zama direbar ɗinku? Suka sa dariya. Idi direba yana ƙarasowa ya rusuna yana ranki ya daɗe matar Alhajin Allah, uwa ga Haidar da ke ga bak. Anti Aisha ta ce kai daɗina da kai Idi direba, baka gajiya da zuba da zuba kamar kanya. Ka ɗauko motar can da Sule ya gama wankewa domin lokaci yana ƙara ƙurewa. Da hanzari ya ɗauko motar ya karya kwana suka shiga, suka ɗauki hanyar Katsina. Mama kuma da iyalanta su ma suka ɗauki hanya har da Bili, domin ta ce a ƙafarta ƙafar mama. Ba su suka isa Katsina ba sai wajen ƙarfe 4. Gidan cike yake da mutane domin har mutan Bauchi sun hallara. Bili na ganin isowarsu ta tare su da murna, saura kaɗan ta zubar da su, sai da mama ta ce na ga sanda za ku girma. Suka tuntsire da dariya. Ƙarasawa bedroom ɗin Anti Sadiya suka yi domin ganin baby. Da sallama suka shiga. Ummita ta rungume Nana tana ihun murna, I miss you Anti Nana, mun yi kewarki. Suka sa dariya. Gaisawa suka yi da mutanen ɗakin, suka ƙarasa suna ganin bebin. Anti Aisha ta ce kai gaskiya Anti Sadiya kin haifo bebi mai kyau, don haka sunana za a saka mata. Suka sa dariya. Anti Aisha ta kalli Sultan ta ce wai ina anti ne, ko tana wanka ne? Sultan ya ce tana falon baƙi ana mata lalle. Anti Aisha ta ce ai kuwa mu ma ba za a bar mu a baya ba, ku tashi mu je. Da shigar su sashin baƙin suka tarar da Mimi da Siyama suna su ma ana zana musu lallen. Nan fa murna ta dawo sabuwa. Bayan duk sun gaisa Anti Sadiya ta ce ina mai son ne ban gan shi ba? Nana ta ce yana falo wajen mama. Ganin har da Anti Rukayya ya sa Anti Sadiya ta ƙara faɗaɗa fara'arta. Ta ce ka ga matar Yaya Sadiq kuma surika a wajen Hajiya Babba. Suka sa dariya gaba ɗaya. Bili ta kalli Anti Aisha ta ce mumin Haidar, anya ba wata maganar kika sake ɗauka ba, domin na ga kin sake yin wani fresh ne. Dariya suka ƙyalƙyale da shi kafin Anti Aisha ta ce ke yanzu duk da wannan abin da ya turo kai amma har kin samu ba kin yi wa wani tsiya. To ni mijina ustaz ne, karatu kawai yake biya min, ni kar ku ɓata ni saboda duk suka sai suka tuntsire da dariya. Fadila ta ce shi yasa muka ga Haidar daga gidanku kika zo da shi. Dariya suka sake sawa. Ganin haka yasa Nana ta miƙe. Bili ta ce ina za ki je Nana? Murmushi Nana ta yi ta ce zan fita idan sha iska ne. Ummi ta zo mu je. Ta ja hannun Ummi ta za su fita. Anti Aisha ta ce ba dole ta fita ba, kuna so ku ɓata min ƙanwa da wannan manyan maganganun naku. Suka sa dariya. Anti Sadiya ta miƙe tana cewa Nana mu je ki taya ni wankewa tun da ya bushe. Suka fice. Bili ta ce alhamdulillahi Anti Sadiya ta ba mu waje. Sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Suka sa dariya. Anti Aisha ta ce Bili na ga alama wannan auren ya sa kin zama 'yar iska. Suka tuntsire da dariya. Kallon Siyama da Mimi Anti Aisha ta yi kafin ta ce ku tashi mu fita mu bar su marasa kunya. Muna magana kuna kallon bakinmu. Mimi ta ɗago daga duba wayarta da take ta ce haba anti, don Allah ne fa ko wuƙa kuka sa min ba zan ci ga abin da kuke magana a kai ba, domin chatting ina nake da yaya Salma. Anti Aisha ta ce na san da haka amma ku tashi ku fita. A fusace Mimi ta ja laptop ɗinta da wayoyi ta yi waje tana gungunin cewa ni fa shi yasa dama na ce wa momi ba zan zo ba saboda ba na son hayaniya, amma ta matsa min gashi. Ta buɗe ƙofa ta fita tare da rufota da mugun ƙarfi. Anti Aisha ta ce kut.
Ni yarinyar nan take gaya wa magana? Ai kuwa yau mai raba ni da Mimi a cikin gidan nan sai Allah. Ta yunƙura za ta tashi, Anti Rukayya ta riƙo ta tana cewa, haba momin Haidar, ya zaki biyo wa Mimi bayan kin san akwai ƙuruciya? Bili ta ce ƙwarai kuwa, ki yi haƙuri kawai, domin haushin horon da kika yi mata ne ya sa. Suna zaune an fara yi wa Anti Aisha lalle kenan, sai ga kiran momi ya shigo. Da sallama Anti Aisha ta kara wayar a kunne. Daga ɓangaren momi ta fara sababi, tana tambayar me Anti Aisha ta yi wa Mimi. Mamaki abin ya ba Anti Aisha jin tambayar da momi take mata. Kafin ta ce momi to me ta ce na yi mata ban sani ba, cewar momi kafin ta ce ina tambayar ki kina tambaya ta kamar wata sa'ar ki. Ran Anti Aisha ya ɓaci, amma sai ta danne ta ce momi yarinyar nan ce fa ta fara yi min rashin kunya a gaban su Bili, kuma ban ce da ita komai ba, suka bani haƙuri kuma na haƙura na ƙyale ta. Kash masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta. Muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi, to sai a dangwala mana ko kuma a kaɗa mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.